Majalisar Zartaswa ta Ƙasa ta aminta da bayar da miliyan 28,012,000 don inganta ayyukan tituna da ababen more rayuwa a gundumar Wasa da ke Abuja. Ƙungiyar Ma'aikatan Wutar Lantarki ta Ƙasa ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta dawo da wutar lantarki a hannun gwamnati. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara zai raba buhuhunan masara guda 200 ga marayu da marasa galihu da kuma 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar mulkin Maradun. Labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Najeriya za ta rattaba hannu a wata yarjejeniyar da ƙasar Morocco kan aikin shimfiɗa bututun iskan gas mai tsawon kilomita 7,000. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Sarki Charles na uku zai kori ma'aikata 100 da ke aiki a Clarence House a birnin Westminster da ke garin London. A labaran wasanni, kocin Chelsea Graham Potter ya jinjina wa ƙungiyarsa duk da cewa ta tashi kunnen doki da ƙungiyar Salzburg. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice tare da ni Abdulmajid Badamasi Anka. Majalisar Zartaswa ta Ƙasa ta aminta da bayar da Naira biliyan 28,012,000 don inganta ayyukan tituna da sauran ababen more rayuwa a gundumar Wasa da ke Abuja, babban birnin tarayya. A cewar ministan babban birnin tarayya Muhammad Bello, ya ce majalisar ta ƙara kuɗin aikin ne domin a kammala shi cikin watanni 42 na Naira biliyan 28.12 da Naira biliyan 56 da aka amince da su a shekarar 2014. A zuwa sabuwar kwangilar da ta kai Naira biliyan 85, inda ya ƙara da cewa gundumar tana da faɗin ƙasa wanda ya kai kadada 367.11. Ya ƙara da cewa aikin na ci gaba da gudana wanda a yanzu an kai kashi 35 na aikin. Da yake jawabi kan aikin titin Umaru Musa Yar'adua Expressway zuwa Kuje Tifa Garage, ministan ya ce da ɗan kwangilar ya samu kuɗin tattarawa na farko kuma a halin yanzu ana kan aikin. Shugabannin ƙungiyar tsagerun yankin Neja Delta ta ƙi aminta da wata kwangilar saka kayan sa ido a bututun mai da ta kai kimanin naira miliyan 500,000 da gwamnatin tarayya ta baiwa tsohon shugaban ƙungiyar ta na Niger Delta wanda ake kira da Tompolo. Shugaban ƙungiyar sa kai na 'yan Niger Delta, Mr. Dokubo, ya ƙaddamar da hare-hare bayan da gwamnatin tarayya ta hannun kamfanin man fetur na Najeriya ta baiwa Tompolo da sauran 'yan kwangilar saka kayan sa ido a bututun mai. Idan za a iya tunawa, a ranar Litinin ɗin ta gabata ne kwamandan rusasshiyar ƙungiyar ta MED, Victor Ben Ebikabowei, da wasu tsofaffin shugabannin ƙungiyar tsagerun Neja Delta suka caccaki Dokubo kan harƙallar. Wannan ya zo ne a yayin da mai fafutukar Niger Delta kuma shugaban ƙungiyar Itsekiri, Chief Rita Lori Ebobo, ya gargaɗi gwamnatin tarayya da ta gaggauta janye kwangilar da aka baiwa Tompolo, inda ya bayyana ta a matsayin gayyatar rashin zaman lafiya. Ƙungiyar Ma'aikatan Wutar Lantarki ta Ƙasa ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta dawo da wutar lantarki a hannun gwamnati, inda ta bayyana sabbin kamfanonin da ke riƙe da wutar lantarki a matsayin masu ci da ceto kuma waɗanda suka kawo taɓarɓarewar harkar wutar lantarki a ƙasar nan. Ƙungiyar ta zargi sabbin masu hannu da shuni da yaudarar gwamnatin tarayya wajen biyan naira tiriliyan 2 duk da cewa suna ci gaba da talauta 'yan Najeriya. Da ta yi kira da cewa duk da inganta ƙwararan ƙarfin da kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya samu na megawatt 7,000, a yanzu ya ragu da ƙasa da megawatt 5,000. Ƙungiyar ta yi nuni da cewa ayyukan sabbin masu hannun jari a wani ɓangare na dillalan da ya sa ɓangaren wutar lantarki ya ja da baya da kuma taɓarɓarewar ma'aikatar. Hukumar Kashe Gobara ta Tarayya ta yi Allah wadai da rashin samar da ruwan da za su taimaka wa jami'an hukumar wajen yaƙi da gobara a lokacin da ta auku. Hukumar ta ce a baya magudanan ruwa da ke kewayen garuruwa suna taimakawa a lokacin da ruwan ke gudana. Ana amfani da ruwan famfo da ke maƙale da bututun samar da ruwa da aka binne a wajen rijiya wanda za a iya kunna shi da kashe shi don samar da ruwa daga tsarin samar da ruwa mai zaman kansa.
Da yake bayyana haka a Lagos a taron wayar da kan jama'a, babban jami'in kula da shiyyar kudu maso yamma kuma mataimakin babban jami'in kashe gobara, Chike Njoku, ya ce an cire akasarin magudanan ruwan ne a lokacin da ake aikin titi, wanda kuma ba a canza su ba. Mr. Njoku ya yi nuni da cewa a wani ɓangare na ƙoƙarin ganin an samu raguwar afkuwar gobara a cikin watanni 4 da suka gabata na shekarar nan, a daidai lokacin da gobarar ke gabatowa, hukumar ta fara shirin wayar da kan jama'a kan abubuwan da za su yi da kuma kaucewa afkuwar lamarin. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Magaji Dosara, zai raba buhuhunan masara 200 da marasa galihu da kuma 'yan gudun hijira da ke ƙaramar hukumar mulki ta Maradun a jihar domin rage masu raɗaɗi duba da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki. Wannan wani mataki ne na bayar da gudunmawa ga ƙoƙarin da Gwamna Bello Matawalle ke yi na rage wahalhalu da al'umma ke fama da su. Kwamishinan ya umarci shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulkin Maradun da su haɗa hannu da shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Yakubu Gado da kansiloli wajen nemo sunayen waɗanda za su ci gajiyar shirin. Ya kuma kira gare su da su gudanar da aiki da gaskiya da adalci da kuma tausayawa waɗanda aka zaɓo domin tabbatar da cewa an raba kayan yadda ya kamata. Ministan albarkatun ruwa Alhaji Suleiman Adamu ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta rufe gadar Sarki Kogi da ke Tiga a ƙaramar hukumar Bebeji ta jihar Kano domin kare lafiyar masu ababen hawa da masu tafiya a ƙasa. Alhaji Adamu ya yi wannan kiran ne a lokacin da ya kai wata ziyarar duba a kan madatsar ruwa ta Tiga da Bagauda tare da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai na mataimakin gwamna Hassan Fage ya fitar a ranar Larabar da ta gabata. Ministan ya bayyana cewa malalar ruwa a madatsun biyu na aiki yadda ya kamata. Ministan ya ce ambaliyar ruwa ba ta shafi madatsun ruwa na Tiga da Bagauda ba. Alhaji Adamu ya umarci hukumar raya rafin Haɗeja Jama'are da ta ci gaba da kula da madatsun ruwan a yau da kullum. Yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'i ke yi ya shiga wata na bakwai. Shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU sun gana da kwamitin mataimakin shugabannin jami'o'i a ranar Larabar da ta gabata kan yajin aikin da suke yi. An gudanar da taron ne a hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa, inda aka tattauna akan kuɗaɗen farfaɗo da jami'o'i da albashin malamai da gwamnati ta hana da daidaita albashi da kuma kawo ƙarshen yajin aikin a jami'o'in ƙasar nan. Haka zalika, kwamitin ya yaba wa gwamnatin tarayya dangane da tuntuɓar kotun masana'antu ta ƙasa a yunƙurinta na kawo ƙarshen yajin aikin. Daga bisani kwamitin ya ba da shawarwari ga gwamnati kan yadda za ta iya magance matsalolin da jami'o'in ke fuskanta. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran kasuwanci da masana'antu.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Najeriya ta hannun kamfanin mai na Najeriya za ta rattaba hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna da ƙasar Morocco tare da sanya ido daga ƙungiyar tattalin arziki ta ƙasashen yammacin Afirka kan aikin shimfiɗa bututun iskar gas mai tsawon kilomita 7,000. Babban daraktan kamfanin NNPC Mele Kyari ne ya bayyana haka a ranar Talatar da ta gabata a lokacin da ya kai wa shugaban hukumar ƙungiyar tattalin arziki ta ƙasashen yammacin Afirka Dr. Umar Tauri ziyara a garin Abuja. Ziyarar da a cewar kamfanin na NNPC ta yi daidai da umarnin gwamnatin tarayya na gudanar da aikin shimfiɗa bututun iskar gas na kilomita 7,000 daga Najeriya zuwa ƙasar Morocco. A yayin ziyarar, kamfanin na NNPC da hukumar ECOWAS sun jaddada aniyarsu na gudanar da aikin, wanda idan aka kammala shi zai samar da iskar gas ga ƙasashen yammacin Afirka da ma ƙasar Turai. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Kimanin ma'aikata 100 da ke aiki a Clarence House, wani gidan sarauta a birnin Westminster da ke garin London na ƙasar Birtaniya, Za su rasa aikinsu nan ba da jimawa ba bayan hawan Sarki Charles na uku kan karagar mulki. A cewar rahoton da jaridar UK Guardian ta Birtaniya ta fitar a ranar Talata, ma'aikatan da ke aiki a tsohon gidan sarkin, ciki har da wasu da suka yi aiki shekaru da yawa a wurin, sun karɓi takardar sanarwar cewa za su iya rasa ayyukansu bayan hawan Sarki Charles kan mulki. Wata ƙungiyar ma'aikatan gwamnati ta soki matakin sanar da ma'aikatan Sarki Charles na korarsu kan aiki a lokacin zaman makoki, inda ƙungiyar ta kira hakan a matsayin rashin tausayi. Babban sakataren ƙungiyar Mark Sowka ya ƙara da cewa ƙungiyar da ke wakiltar wasu ma'aikatan fadar tana aiki ne don ganin ma'aikatan sun samu cikakken tsaro a aikinsu, kuma ta ci gaba da tallafawa sauran ma'aikatan gidan sarautar. A cewar ƙungiyar Sufurin Jiragen Sama ta ƙasa da ƙasa, zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Afirka na ci gaba da inganta ga kamfanonin jiragen sama da ke Afirka, tare da ƙaruwar kashi 84.8 a kowace shekara a watan Yuli. Amma ga kamfanonin jiragen sama na Gabas ta Tsakiya, zirga-zirgar ya ƙaru da kashi 193.1 a kowace shekara. Bincike ya nuna cewa tafiye-tafiyen fasinja ta hanyar jiragen sama na ci gaba da farfaɗowa sosai, tare da samun ƙaruwar fasinja a kowace shekara. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Graham Potter, ya jinjina wa ƙungiyarsa, inda ya ce za ta samu nasara duk da cewa ta tashi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Salzburg da ci 1-1 da aka buga a filin wasa na Stamford Bridge a ranar Larabar da ta gabata. Inda hakan ya sa Chelsea ta samu tikitin shiga gasar cin kofin zakarun Turai za ta kara da AC Milan. Da yake mayar da martani game da dangane da yadda wasar ta kasance, Potter ya ce ba su ji daɗi ba amma suna matuƙar alfahari da yadda 'yan wasan suka yi ƙoƙari. Masu kallon mu duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Majalisar Zartaswa ta ƙasa ta aminta da bayar da miliyan 28,012,000 don inganta ayyukan tituna da ababen more rayuwa a gundumar Wasa da ke Abuja. Ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta ƙasa ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta dawo da wutar lantarki a hannun gwamnati. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara zai raba buhuhunan masara guda 200 ga marayu da marasa galihu da kuma 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar mulkin Maradun. Labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Najeriya za ta rattaba hannu a wata yarjejeniyar da ƙasar Morocco kan aikin shimfiɗa bututun iskan gas mai tsawon kilomita 7,000. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Sarki Charles na uku zai kori ma'aikata 100 da ke aiki a Clarence House a birnin Westminster da ke garin London. A labaran wasanni, kocin Chelsea Graham Potter ya jinjina wa ƙungiyarsa duk da cewa ta tashi kunnen doki da ƙungiyar Salzburg. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai ni Abdulmajid Badamasi an ke cewa mu haɗu a wani lokaci.